Wai duk ina zaune ban taɓa sanin abin da ke faruwa ba. Abban Nusra ya cuce ni, Yasmin ita ma ta cuce ni. Don da ta faɗa min, da tuni na bar masa gidan na kwashe 'ya'yana. Saifullahi haka ya zauna a gefena yana jera min sannu har Fahad shi ma ya shigo ɗakin. Duk ina ganin tausayina a idon yarana, ba su san halin nan da nake ciki mahaifinsu ne ya jefa ni a ciki ba. Ina tsoron ma ya yi wani abin ya ƙara faɗawa kan 'ya'yana. Banda Allah na san Yasmin da na san Kabiru ya daɗe da cin galaba a kanta. Don ma duk abin da zai faru tana gani a mafarki kamar yadda babarta ke ganin komai a mafarki kafin ta rasu. Idona a rufe, na ji shigowar Yaya Abu da filet ɗin abinci tana ki tashi ki ci abinci Sajida, ni na rasa mai yake damun ki. Kike wannan kwanciya da kukan, anya ba wani matsala ne da ke ba? Iya makantar Yasmin ke damun ki? Ba ta da lafiya ne Mama, kuma dole Umma ta shiga damuwar halin da Yasmin ke ciki. Tashi ɗaya ta wayi gari ba ta gani, kamar yacce Annur ya wayi gari ya daina iya magana, abin nan na bani mamaki. Ai ba abin mamaki ba ne Saifullahi, Allah yakan jarabci bawansa don ya gwada imaninsa. Kun ga Abbanku Allah ya masa arziki a yanzu, sai kuma ya jarabce shi ta hanyar taɓa 'ya'yan. Don ya ga ko zai iya jurewa, insha Allah ka ci gaba da neman magani za a dace. Ki daina saka damuwa a ranki. Ina murna na zo na ci arziki ke kuma kina langaɓewa. Ni dai gabana da na ji ya fara min ƙaiƙayi kawai nake sosawa ta cikin bargo. Saboda kar su Saifullahi su ga yacce nake susa ko a yanzu ma ji nake yi a jiƙe. Na sani ruwan nan mai wari ke zubo min. Shigowar Nusra ɗakin ya sa na buɗe idona. Ba ta yi wata-wata ba ta faɗo kaina tana Umma mai ya same ki haka, kin ga yadda kika dawo? Yaya Abu ce ta yi magana da ba ta iya gaisuwa ba. Nusra zubewa ta yi a ƙasa ta hau ba wa Yaya Abu haƙuri a kan ba ta lura da ita ba ne. Ganin hankalin Nusra ya tashi sosai har tana na tashi mu je asibiti ya sa na daure na miƙe zaune. Ina ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki. Abincin da Yaya Abu ta kawo min na ɗauka duk da na san ba iya ci zan yi ba. Haka na fara tusawa, ita kuwa ta yi waje tana ko ni fa, ina ganin ta fita na kalli su Saifullahi. Ina su ba mu waje magana zan yi da Nusra. Nusra gadon ta hau sosai ta zauna gaba ɗaya hankalinta na kaina. Ni ko ina ganin ba kowa na rushe da kuka. Nusra hankali a tashe ta riƙo hannuna tana Umma don Allah mai ke faruwa ne ya na ganki haka kamar mara lafiya? Nusra Abbanku ya kashe ni da raina. Nusra Abbanku ya gama da ni. Umma mai Abban namu ya yi miki, wani abu ya yi? Ina ƙoƙarin magana na jiyo muryar Abban Nusra a falo yana magana da su Saifullahi da ke mishi bayanin rashin lafiyata. Na rufe idona da sauri da na ji ya nufo ɗakina. A duniya idan da wanda na mugun tsana Abban Nusra ne. Nusra kuwa ita ma fuskantar da ta yi da maganar ba na so na yi saboda tahowarsa ɗakin ya sa ta yi shiru ta kawo hannunta jikina tana Umma jikinki zafi ko asibiti za mu je? Idona na ƙara rufewa ina danne zuciyata. A daidai lokacin da ya shigo ɗakin don ji nake yi kamar na tashi na cakumi wuyan rigarsa. Na tona masa asiri a gaban kowa da kowa. Amma tuna idan ban daure ba Yasmin zan jefa a matsala, ya sa na rinƙa danne zuciyata. Ina jin Nusra na gaishe shi ya amsa yana tun yaushe kika zo wai jikin nata ne har yanzu? Ai da kun kira ni a waya na zo na kai ta asibiti. Ya zauna a gefen gadon tare da yaye bargon jikina ya taɓa goshina yana sannu Sajida ki tashi mu je asibiti. Duk yacce na so na daure kasawa na yi, sai da na tura hannunsa. Ina jin wani mugun baƙin ciki na rufe ni. Wai ni zai kai asibiti bayan ya riga da ya san mai ke damuna. Ya riga da ya san shi ne silar kwanciyata ya ba da ni a ƙungiyarsu. Da wannan tunanin na fara kuka idona a rufe don ba na so na buɗe ido na gan shi. Gefe na ma da na ji shi a zaune ji nake yi kamar wuta yake huro min. Ina jin sa ya miƙe tsaye yana Sajida kina da matsala ke fa ba yarinya ba ce. Abu kaɗan sai ki fara kuka. Ko Nusra ba za ta yi wannan abin da kike yi ba, ki tashi mu tafi asibiti. Nusra taimaka mata ta shirya na kai ta asibiti, bari na ɗan watsa ruwa na zo mu tafi.
Daga haka ya sa kai ya fice daga ɗakin, sai da na ji fitarsa na buɗe idona. Nusra kuwa tana ganin ya fita ta tsuguna a gabana tana, "Umma, hankalina ya kasa kwanciya, mai Abba ya yi miki?" Zan faɗa miki amma ba yanzu ba. Gyaɗa kanta ta yi ta miƙe ta yi waje tana, "Ban ga Yasmin ba tun da na zo, ko ba ta nan ne?" Ban ce mata komai ba har ta fice daga ɗakin. Na san yanzu za ta dawo tana koke-koke. Mintuna da fitarta sai ga ta ta dawo tana, "Umma, aiken Yasmin kika yi ne? Ban ganta a ɗakin ba." Ji na gabana ya yi mugun faɗuwa, duk da azabar da nake ji sai da na tashi tsaye. Ba dai guduwa Yasmin ta yi ba? Ban gane ba ki ganta a ɗakin ba. Yasmin ina za ta je ita da ba ta gani? Na yi waje da sauri ina neman hantsilawa don ko kaɗan ba ni da ƙwari. Idan kuwa har Yasmin guduwa ta yi, ba abin da zai hana yau na tona wa Abban Nusra asiri. Ko da na fita a falo na tarar da Yaya Abu da Asma'u suna kallo. Daga can ɗaki kuma ina jiyo muryar su Saifullahi. Ɗakin Yasmin ɗin na nufa, ko da na shiga ba kowa. Na leƙa ban ɗakin ba ta nan, na fito daga ɗakin da sauri Nusra na biye da ni. Tana tambaya ta kamar ya Yasmin ba ta gani, ina su Saifullahi ba su kai ga gaya mata ba? Ina fitowa falon na tsaya a gaban su Yaya Abu, ina, "Yaya Abu, ina Yasmin take? Ban ganta a ɗakinta ba." Kamar ya baki ganta a ɗakinta ba? A can muka baro ta a kwance, yarinya ce ita da za mu ringa gadinta? Wallahi ba ta ɗakinta, Yaya Abu. To ina za ta je ita da ba ta gani? Yaya Abu ta miƙe tana gyara ɗaurin zaninta. Ta ƙara da, kai yarinyar nan an yi tsinanniya, tun da na zo gidan nan take bani ciwon kai. Ina za ta je ita da ba ta gani? Jikina da ke bala'in rawa ya sa na zube a kan kujera na dafa kaina. Na so na yi waje amma ƙafafuwana sun ƙi ba ni haɗin kai. Yasmin guduwa ta yi, saboda tana tunanin zan faɗa wa Abban Nusra ta faɗa min sirrinsa. Bayan na ce mata ta zauna ba zan nuna masa ba. Ko a yanzu yacce za mu bar gidan nake tunani. Idan har na iya danne zuciyata ban nuna masa komai ba. Na gudu ni da yarana, na faɗa musu da ni Abbansu ya yi kuɗi. Abban Nusra ya cutar da ni ya tarwatsa min rayuwa. Yanzu ga shi a garin tsoronsa Yasmin ta gudu. Fitowar Yaya Abu daga ɗakin da Yaya Asma'u ya yi daidai da fitowar Abban Nusra daga ɗakinsa. Yaya Abu cikin salati ta hau tafa hannuwa tana, "Wallahi ba ta ɗakin. Ina za ta je ita da ba ta gani? Kin ga muna zaune yarinya za ta tona mana asiri." Mai yake faruwa ne, Yaya Abu? Abban Nusra ya ce a daidai lokacin da ya ƙaraso tsakiyar falon. Nusra kuwa kuka ta fara zundumawa tana, "Yasmin ɗin ce ba ta gani? Ban gane ba ta gani ba. Mai ya samu idonta ta daina gani?" Ɗagowa na ina kallon Abban Nusra da yake kallon Yaya Abu da ke ta zuba masa bayanin yacce nake ɗaga wa kaina hankali saboda Yasmin. Tun da ya fita muka shige ɗaka da Yasmin na saka ta a gaba ina kuka. Na bi na takura kaina, ga shi nan ita nema take yi ta tona min asiri. Kallonsa kawai nake yacce yake tsaye kamar mutum, nan kuwa dabba ne, saboda kuɗi ya kwanta da kare. Hararo yadda ya kwanta da karen kawai nake. Wane irin zuciya ne a ƙirjin Abban Nusra? Har mai yake nema a gidan duniya da har zai nemi ya yi kuɗi ta hanyar haram? Har saboda kuɗi ya kwanta da dabba ya zo ya kwanta da ni. Karen da muke jin labarin a jikinsa aka fara samo AIDS, da wannan tunanin na rushe da kuka. Wataƙila ba iya wannan cutar da nake gani ya saka min ba. Ƙila ma ya saka min AIDS ɗin. Tunda na ga ƙafafuwana da hannayena na rama. Naman jikina ma gani na yi yana ƙarewa. Abban Nusra so yake na mutu ya fara sabon rayuwa da ciwo. Wanda ka amincewa ka ɗauke shi a matsayin abokin rayuwa, wanda yardar da ka mishi ya sa kake tunanin shi mai kare ka ne daga duk wani abu da zai same ka. Sai ga shi uban 'ya'yana da kansa ya cutar da ni saboda ya samu duniya. Duk wahalar da na sha da shi a rayuwa, sakayyar da zai min kenan. Kuka kawai nake ina kallon sa. Shi kuwa jin abin da Yaya Abu ta ce ya sa ya juyo a rikice yana kallon ta.
Wai kamar ya ba a ga Yasmin ba, ina za ta je ita da ba ta gani? Tana gani tsinanne mugu azzalumi saboda kai ta gudu. Asirinka ya tonu Abban Nusra. Ina za ta je ita da ba ta gani? Dama na san saboda ita Sajida ke ta wannan kukan. Sai a yanzu na gane ashe a zuci na yi maganar ba a fili ba. Har ga Allah so nake kawai na tona wa Abban Nusra asiri. Amma sai bakina ya gaza ba ni haɗin kai, sai maganar zuci nake. Yaya Abu kuwa masifa kawai take yi. Abban Nusra shi ma ya rinƙa bambamin faɗa yana ina za ta je ita da ba ta gani. Wannan wani irin masifa ne, wallahi na fara gajiya da halin yarinyar nan Yaya Abu. Ɗan riƙo na da wahalar sha'ani, idan ba iskanci ba ina za ta je, ita da ba gani take ba. Iya yin ma Sajida ya ja mata da ta dage za ta riƙe ta. Ga shi nan ma dangin mahaifinta sun manta da ita, cewar Yaya Abu. Ni dai kuka kawai nake kamar yadda Nusra ke magana cikin kuka tana. Ya aka yi wai Yasmin ta daina gani, wai me ke faruwa ne? Annur ko wata 2 bai yi da kurmancewa ba, yanzu kuma Yasmin ce ta daina gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma na fara tsorata Anty Sajida. Yanzu ba wannan ba, fita za mu yi mu je mu nemo Yasmin ba mu ga ta zama ba. Daga haka su Saifullahi suka yi waje. Abban Nusra kuwa ya juya ya nufi ɗakinsa yana masifa. Yaya Abu kuwa cewa take Sajida kin san Allah ki tattara yarinyar nan ki maida ta wajen dangin ubanta. Tun kafin ta jawo miki wani masifar, 'yar iskar yarinya tun jiya take ɗaga mana hankali. Idan ba iskanci ba ina za ta je ita da ba gani take ba, yanzu idan mota ya buge ta fa. Ni dai shiru na yi ban magana ba don ban ji hankalina ya tashi ba tunda na san Yasmin na gani. Tsoro na ɗaya ban san hannun wa za ta faɗa ba, Yasmin ba ta jin magana. Idan ba ta san ma gudun da ta yi ne zai saka Abban Nusra ya zargi ko faɗa min ta yi ba. Ina tsoron ma ya cutar da ita, don daga labarin da ta bani yana sanin duk halin da take ciki. Tunda ƙila ta hanyar tsafi yake ganewa. Ina tsoron ya gano ma ƙaryar makanta ta yi. Yasmin ba ta yi tunani ba, sai a yanzu duk na gane akwai dalilin da ya saka na ji ba na iya dogon addu'a. Daga lokacin da na fara munanan mafarkai. Da na so taimaka wa kaina da addu'a, shi ne ya yi abin da ina farawa zan ji bacci ya ɗauke ni. Kabiru yana shigewa ɗaki ya ji zufa na keto masa. Ba dai Yasmin ta tona sirrinsa ga Sajida ba. Tunda Yaya Abu ta ce, tun da ya fita suka shige ɗaki suka rinƙa jiyo kukan Sajidan. Ba dai Yasmin ƙaryar makanta ta masa ta mishi shigo-shigo ba zurfi ba. Amma idan har ta tona masa asiri ba ya jin Sajida za ta iya haƙuri ba ta tunkare shi da maganar ba. Don ya san halin Sajida. Ji ya gaba ɗaya kansa ya ƙulle, zuciyarsa cike da fargaba. Jiki na rawa ya ɗauki wayarsa ya hau neman lambar shugabarsu, sai da ya masa kira biyar a na shida ya ɗauki wayar. Kabiru ya yi ƙasa da murya yana, "Shugaba ka taimaka ka duba min yarinyar nan. Idan har da gaske ta makance, ka kuma duba min ko ta faɗa wa matata sirrina. Don ina zargin kamar ta faɗa wa matata, shi ya sa ta gudu. Don idan har ba ta gani ba abin da zai saka ta ta gudu, a taimaka min don Allah. A kuma ƙara yi min aiki a kan matata, ina gudun tonon asirina. Ina wani aiki yanzu, zan duba ma ƙarfe 1 na dare." Da haka suka yi sallama ya ajiye wayar yana goge zufar da ke ta keto masa. Har rigar jikinsa ta jiƙe da gumi, ta ya zai yarda asirinsa ya tonu a yanzu, da ko fara morar kuɗinsa bai yi ba. Muryar Abu da ya jiyo cikin bambamin masifa tana don ubanki ina kika je ke da ba kya gani. Da sauri ya yi waje, a daidai lokacin da Yaya Abu ta kwashe Yasmin da idonta ke kallon sama mari. Saifullahi kuwa na riƙe da ita. Sajida kuwa ta miƙe tana don Allah Yaya Abu ki rabu da ita ba gani take ba. Ta san da ba ta gani ta fita, don ubanta ki ga yadda ta ɗaga mana hankali, gidan uban wa za ta je da ta fitan? Da yanzu mota ta kaɗe ta fa. Saifullahi a ina kuka ganta? Abban Nusra ya ce fuskarsa a mugun haɗe.
Saifullahi ya fara magana yana, a wajen shagon da ke ƙasan layin nan muka hango ta. Tana bin bango, wai auduga ta je siya. Haba Yasmin, a kan me za ki fita bayan kin san lalurarki? Kin san yadda kika ɗaga mana hankali kuwa? Yanzu da mota ta buge ki fa, cewar Sajida tana zub da ƙwalla. Ƙasan zuciyarta kuma tana jin daɗi da ba guduwa Yasmin ta yi ba. Kabiru kuwa cikin wani irin ɓacin rai ya fara magana yana, Yaya Abu, na gaji da zaman yarinyar nan a gidan nan. Idan ban da tashin hankali ba abin da take jefa ni, don haka zan tattara ta na maida ta wajen ubanta. Ba zai yiwu ina zaman zamana ta zo ta jawo min magana ba. Ka yi daidai, da kaina zan maida ta wajen ubanta, don daga jiya zuwa yau na san jinin Sajida ya hau, ya kai sau dubu. Haka kurum ana zaune ƙalau. Wallahi ba inda za ta je, idan har Yasmin barin gidan nan za ta yi wallahi sai dai mu bar gidan a tare. Ai kuwa mai da ita zan yi, tun jiya take saka ki kuka. Banda iskanci wa ta gaya wa tana buƙatar auduga, Yasmin yarinya ce ita? Wani irin baƙin ciki da takaicin Yaya Abu ne ya rufe Sajida. Duk da tana iya ƙoƙarinta wajen danne zuciyarta ta ga ba ta mata wani abu, ta ji a ranta kamar raina ta ta yi. Saboda ta zo wajenta, ganin yadda ta haƙiƙance tana sai an maida Yasmin. Ya sa ta fara magana cikin ɓacin rai tana, Yaya Abu, ba inda Yasmin za ta je, Yasmin 'yata ce ke ma 'yarki ce. Ban ga dalilin da za a ce za a kore ta ba, mai ta yi, laifi ne don an tausaya wa halin da take ciki? Tashi ɗaya muka wayi gari ta daina gani, iya wannan bai isa ya sa a tausaya mata ba? Sai a ce za a kore ta? Yau kina tunanin da Nuratu na raye za ta ji daɗin irin yacce kike yi wa 'yarta? To masu saurare, bari mu.